Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi marhaban da yarjejeniyar kasuwancin da aka cimma tsakanin Washington da Beijing. Rundunar sojin Sudan ta sanar da cewa ta janye daga kan iyakarta da Masar da Libya a arewa maso yammacin ƙasar. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Afirka ta Kudu ya ƙaru da mutum 49. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi marhaban da yarjejeniyar kasuwancin da aka cimma tsakanin Washington da Beijing a birnin London na Birtaniya a kan cinikin wani rukuni na ma'adanai da China ke fitarwa wanda ake kira da sunan tarar, wanda ake yin amfani da shi wajen samar da lantarki da kuma makamashin da ake sabuntawa. A baya a taron ƙasar Switzerland, Washington ta amince da rage haraji kan kayayyakin ƙasar China daga kashi 145 zuwa kashi 30 cikin 100 don musayan makamancin wannan mataki da Beijing ta ɗauka daga kashi 125 cikin 100 zuwa 10 kan kayayyakin Amurka na tsawon kwanaki 90. Merz ya ce yana marhaban da wannan yarjejeniya kuma yana matuƙar fatan ƙungiyar Tarayyar Turai za ta yi nasara wajen rage rikice-rikicen kasuwanci da Amurka. Ya ku bayyana haka ne a lokacin wani taron manema labarai a birnin Berlin. Rundunar sojin Sudan ta sanar da cewar ta janye daga kan iyakarta da Masar da Libya arewa maso yammacin ƙasar. A nasa ɓangaren, sojojin rundunar RSF sun yi kirarin cewar sun karɓe ikon wannan yanki mai muhimmanci a jiya Talata. Sojojin ƙarƙashin babban hafsan sojan ƙasar Janar Abdulfattah al-Burhan sun zargi dakarun Rapid Support Forces RSF waɗanda ke yaƙar su tun watan Afrilu na shekara ta 2023 da ƙaddamar da farmaki a wannan yanki na kan iyaka tare da haɗin gwiwa da dakarun da ke yin biyayya ga Khalifa Haftar wanda ke da iko da gabashin Libya. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Kosovo ta amince a matsayin martani ga buƙatar Washington na karɓar 'yan ƙasashen waje guda 50 da aka koro daga Amurka, in ji Firaminista mai barin gado Albin Kurti. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ake gudanar da zanga-zangar adawa da manufofin Donald Trump na bakin haure a California. A halin da ake ciki, Amurka na ci gaba da kasancewa cikin shirin ko ta kwana a birnin Los Angeles, a inda a rana ta shidda zanga-zangar ke ƙara yaɗuwa zuwa wasu sauran sassan ƙasar, tare da rikidewa zuwa takun saƙa tsakanin 'yan adawa na Democrat da shugaban na Republican. Hakan na zuwa ne kuma 'yan watanni bayan taɓa hannu kan wata yarjejeniya tsakanin Kosovo da Denmark na karɓar fursunonin ƙasashen waje da Denmark ta yanke masu hukunci, waɗanda za su iya idasa wa'adinsu na zaman gidan kaso a Kosovo. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a Afirka ta Kudu ya ƙaru da mutum 49, ciki har da yara guda huɗu a cikin wata motar bas ta zuwa makaranta, kamar yadda hukumomi suka sanar. Rahoton da ya gabata a farkon ranar Laraba ya nuna mutuwar mutane tara da kuma ɓacewar yara da dama. Ruwan da ƙanƙara da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da iska mai ƙarfin gaske sun shafi yankuna da dama na lardin gabashin Cape, kuma ƙasar baki ɗaya ta fuskanci matsanancin yanayin sanyi tun a makon jiya. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdulrahman Hassan ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji al'ummar jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya na mai da martani dangane da matakin gwamnatin jihar na bada dama ga duk wani yanki da yake buƙatar masarauta da ya miƙa buƙatar a rubuce tare da bayyana hujjoji. Ƙasar Morocco na ƙara samun goyon baya daga ƙasashen duniya kan rikicin yammacin Sahara. A fagen shirye-shirye kuma muna ɗauke da shirin taɓa kalashi da kuma shirin mutum da duniyarsa, amma kafin nan za mu fara yada zango a Amurka. An samu ƙwarya-ƙwaryar lafawar al'amura a wasu yankunan ƙaramar hukumar Los Angeles da ke jihar California sakamakon dokar hana fitar dare da aka sanya. A daidai wannan lokacin da aka shiga kwana na biyar ana zanga-zangar nuna fushi da tsauraran matakan da hukumar korar baƙi marasa takardu a Amurka take ɗauka a faɗin ƙasar. Daga birnin Washington DC, Kabir Isa Jikamshi na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wani jawabi da ta yi, magajin birnin Los Angeles Karen Bass ta ce ɗaukar wannan mataki na hana fita daga ƙarfe 8 na dare zuwa 6 na safe a wasu unguwannin birnin ya zama wajibi a ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen rikicin da ake yi da hana ci gaba da ɓanata dukiya. Ms. Bass ta ce amma dokar bata shafi ma'aikatan gaggawa ba da na kiwon lafiya da kuma 'yan jarida da aka tantance.
I will consult with elected leaders.
Zan tattauna da shugabannin da jama'a suka zaɓa da jami'an tabbatar da bin doka dangane da batun ci gaba da aiki da dokar hana fitar, amma tabbas za ta yi aikin tsawon wasu kwanaki nan gaba.
Several days.
Hukumar 'yan sanda ta Los Angeles ɗin, LAPD a taƙaice, ta ce ta kama ɗaruruwan mutane da suka biris da doka ɗin. LAPD ta ce masu boron sun yi wa wasu a wasu shaguna fiye da guda 20. Sai dai kuma kamun da ake yi kamar ingiza wasu jama'ar ne, domin kuwa zanga-zangar ta fantsama zuwa jihohi irin su Florida, Wisconsin, Texas, Illinois wato Chicago da kuma New York, duk da yake galibi ana yin su ne a cikin lumana. Hukumar kwarar baƙi marasa takardu ki fice daga New York, za ka iya dunkule hujjojin masu zanga-zangar bisa dalilai kamar haka: cewa wasunsu sun tuna da abin da yau kana ga iyaye ko uwansu a kamun da aka yi a cikin shekarar 1980, ko nuna rashin amincewa da sigar kamun. Mr. Bill da mai ɗakinsa, wasu dattawa ne 'yan shekaru fiye da 70, sun ce abin da ake bai dace ba, musamman ga mutanen da suka zo Amurka don samu abin za su kyauta rayuwarsu da ta iyalansu. Waɗannan mutane ne da suke yin aiki kuma suna biyan haraji. Ta ɗaya gefe kuma, shugaba Trump da ake sun zai yi wani jawabi a nan gaba game da lamarin, ya sake jaddada goyon bayansa ga ICE.
We will use every asset.
Za mu yi amfani da dukkan kayan da muke da su domin daƙile tarzomar, a maido da bin doka da aiki da umarni.
And restore law and order.
Na tuntuɓi Alhaji Hussein Sabo Giyaɗe, mazaunin San Diego kusa da Los Angeles, inda ya shaida mana cewar ga alama dokar tana yin tasiri, amma kuma yana kallon lamarin ta wata fuskar.
Ni a gani na akwai siyasa a cikin wannan magana. Wancan mulkin da ya yi da aka yi ta rikici a Washington bai kai sojoji sun kare gun ba, amma mu nan tunda 'yan Democrat ne nuna goyon bayan su cewa lalle ina so matsawa mu 'yan Democrat da muke nan California.
Allah ke cike dai tuni wuraren aiki kamar gonaki, mayanka da wurin sarrafa nama da gidajen abinci, kamfanonin gine-gine suka fara jin raɗaɗin kamen da ake yi na marasa takardun izinin zama Amurkar, domin kuwa kamar yadda babban daraktan cibiyar Hispaniyawa masu aikin gine-gine Mr. Jos Carillo ya shaida manema labarai, kashi 50 cikin 100 na leburori 'yan Sifaniya ne, kuma galibi sun daina zuwa aiki a ƙasar da dama ake ƙarancin gidaje da akalla guda miliyan 4. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To daga birnin Washington DC yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa nahiyar Afirka. Inda a Najeriya Majalisar Dattawan ƙasar ta bayyana shirin kafa doka da za ta maida rantsar da shugaban ƙasar a ƙwaryar majalisa maimakon yadda ake yi a dandalin taro na Eagle Square da ke tsakiyar birnin Abuja. Wannan ya sanya mai da martani bisa duba amfanin da wannan ɗin zai yi, musamman akan al'ummar ƙasar da ke neman 'yan majalisar su bullo da dokokin da za su sauƙaƙa musu halin rayuwa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Majalisar Dokokin Najeriya ta 10 dai ta yi fice wajen ɗauko batutuwan da ke haifar da cece kuce, kama daga yunkurin mayar da yin zaɓe ya zama dole da kuma hukunta duk wanda ya ci mutuncin taken Najeriya.
Wanda bayan matsin lamba ta yi watsi da su, yanzu kuma ga wannan batu na yunkurin amfani da doka don sauya tarihin da aka ɗaura ɗan bansa tun shekarar 1999 da aka sake kafa demokuraɗiyya a Najeriya. Inda take son sauya inda ake rantsar da sabon shugaban Najeriya daga dandalin taro na ƙasa na Eagle a birnin Abuja. Yanzu tana son a mai da shi a ƙwaryar majalisar, farawa daga zaɓen da za a yi nan gaba. Har ma da gwama wannan da batun shugaban Najeriya ya riƙa yi wa 'yan majalisa jawabi duka a ranar dimokuraɗiyya, wato 12 ga watan Yuni kenan. Sanata Opeyemi Bamidele shine shugaban masu rinjaye a majalisar da ya bayyana dalilansu ga wannan mataki.
There can't be a better time for the president to come and address.
Ya ce babu wani lokaci da ya fi dacewa shugaban Najeriya ya zo ya yi wa zaman haɗin gwiwa na 'yan majalisar jawabi kamar ranar 12 ga watan Yuni, wato ranar demokuraɗiyya. Shi yasa muke son mu yi doka domin canza rantsar da sabon shugaban Najeriya daga dandalin Eagle a dawo da shi a ƙwaryar majalisar dokoki.
Within the arcade of the National Assembly.
Tuni wannan mataki ke haifar da mai da murtani a Najeriya, musamman waɗanda su aka yi gwagwarmayar yanke cibiyar sake kafa dimokuraɗiyyar Najeriya da su. Dr. Sadiq Abubakar Gombe gogaggen ɗan siyasa ne a Najeriya.
Ni abun yana ban mamaki, kamar ma dai majalisar nan mafi rinjayen wanda suke cikin ta san ma me ya kai su wannan gun ba, ko kuma wani hakki ne rataye a wuyansu. A madadin su tsaya su sa ido akan yadda ake kasafin kuɗi, ake almundana, ake sama da faɗi a ƙare-ƙare a kwangiloli, da sannan akan dokoki da ake da ya shafi rayuwar 'yan ƙasa, akan ilimi, akan tsaro, akan kiwon lafiya, akan harkan gona da makamantansu. Ba su tsaya suka sa ido akan wannan ba. Aka zo aka cire tallafin nan, mutane da dama yau ba sa iya cin abinci sau biyu a rana a rayuwarsu. Sai su tsaya suna wani shirme. Waɗannan al'amura me za su amfani ɗan Najeriya da shi?
Sabo dai akan ce turken wawa, to sai dai ga Malam Bashir Bala Funtuwa, mai sharhi a kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya ce ya kamata in an ci zafa a hura.
Kaga na farko, ita Eagle Square an riga da ya abin ya riga da ya zama al'ada ne, saboda tun 1999 a nan ake rantsar da shugaban ƙasa, sannan kuma al'ummar ƙasa, talakawa da masu kuɗi da kowa zai zo ya witnessing yadda ake rantsar da shugaban ƙasa, da kuma ainihin ma baƙi daga sassan duniya daban-daban, wanda idan aka ɗauke wannan abin aka maida shi a zauren majalisa, hakan ba zai ba sauran 'yan ƙasa.
Majalisar Dokokin Najeriya dai kan gwada ne ta ga murtanin da 'yan Najeriya za su mayar akan wasu al'amurra da takan ɗago da niyyar yin doka. Inda daga baya idan ta ga an turje kuma 'yan Najeriya sun nuna cewa kowa yau ya san naƙi, takan janye batun. Wace dama ce da mulkin dimokuraɗiyya kan baiwa 'yan ƙasa? Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna a Najeriya, inda al'ummar jihar Bauchi ke mai da martani dangane da matakin gwamnatin jihar na ba da dama ga duk wani yanki da yake neman masarauta da ya mika buƙatar a rubuce tare da bayyana hujjoji da taswirar yankin domin a ba su idan sun cancanta. Wakilinmu a Bauchi, Ali Muhammad Waziri, ya ji mana martani kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Gwamnatin jihar Bauchin ta bayyana cewa ƙoƙarin samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma raya al'adu su ne manyan dalilan da suka sanya ta bullo da wannan tsari na ba da dama ga al'ummar jihar Bauchi mai ƙabilu daban-daban domin ganin an tafi da kowa ba tare da jin an nuna wa wani yanki ƙabilanci ba. Ko kafin ba da wannan dama, sai da gwamnatin jihar Bauchin ta ƙirƙiri masarautar Siyawa a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, wacce gwamnan jihar Bauchin Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ya kafa kwamiti da ya aikin tantancewa kafin aka tabbatar da ita. Har ma ya tabbatar wa al'ummar jihar Bauchi cewa sun yi hakan ne don kawo zaman lafiya a jihar.
Muna kuma godiya wa mai martaba Sarkin Bauchi da sauran masarauta masu sarauta a masarautar Bauchi da suka ba mu haɗin kai da sauran manya-manyan jigajigai na ƙasan. Insha Allahu za mu zauna kwanan nan da mutane wanda ba su gasa mutum 100 ba, wanda muna ganin zai kasance kowa an haɗa kayuka wuri ɗaya a fito da kasida da kuma ƙuduri mai kyau wanda za a kafa wannan masarauta. Abu ne mai sauƙi a wajen gwamna ya ce ya naɗa wannan, to amma ba mu so mu naɗa ya samu a samu baya da ƙura.
Tun kafin wannan ƙofa da gwamnatin jihar Bauchin ta buɗe ta miƙa buƙatar ƙirƙirar masarautu, akasarin al'umma ke zargin cewa saboda samar da wancan masarauta ta Sayawan ce ta sa gwamnatin domin ta kauce wa zargin jama'a ya sa ta kawo wannan batu na baiwa kowane yanki damar miƙa buƙatar.
Tare da gindaya wasu sharuɗa da ba lallai yankunan su iya cika su ba, kamar yadda fitaccen malamin addini kuma ɗan ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, Sheikh Ɗan Azumi Tafawa Balewa ya bayyana.
Kuma mu mulkin da muke yi ba mulki ne ƙarƙashin kabila ba, mun wuce wannan shekaru ɗaruruwa da suka wuce. Mulki ne wanda kowane ne kawai wanda ya cancanta ko wanda ya haɗa kan ƙasa shine zai yi sarauta. Mun faɗa garin Tafawa Balewa Fulani suka kafa, yana ƙarƙashin kuma gunduma na Fulani wai kuma ƙasa ne na hakimi na Fulani ƙasar Lere, tun da jihadin Shehu Dan Hudu suka ƙwace a gun Hausawa. To saboda mu muna faɗan area mu, in aka zo aka ce sarautar Sayawa, to wani irin bakon abu ne, an koma shekaru 600 700 da suka wuce.
A gefe guda kuma wasu na ganin wannan yunkuri a matsayin hanya ce ta raya al'adu da farfaɗo da kima da martabar sarauta kamar yadda aka santa a baya, domin su ne ke kusa da al'umma, kamar yadda Malam Naziru Abdullahi, shugaban ƙungiyar Rahama mai fafutukar farfaɗo da al'adu da tarihi ta jihar Bauchi ya bayyana.
Hakika wannan zai ƙara ɗabkaka wato al'adunmu da aka san mu da su a ƙasar Hausa. Turawa mulkin mallaka sun zo sun same mu da al'adunmu, mun kasance an same mu da yadda muke gudanar da shugabanci da shari'a da saka tufa, wato har ma da kasuwanci da sarrafa tattalin arzikinmu. To hakika wannan zai ƙara ɗabkaka al'adunmu a ƙasar Hausa. To hakan zai ƙara tunasar da mu kasancewa al'ada babban aba ce wanda kowa ya kamata yi tutiya da ita. Aka ce wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Yayin da muka nemi jin ta bakin masarautar Bauchi kan wannan batu kuwa, lamarin ya ci tura. Yanzu dai gwamnatin jihar Bauchin ta ba da wa'adin wata guda ga duk masu buƙatar a ba su masarautar da su miƙa buƙatar tasu kafin ita kuma ta tantance ta fitar da sakamako. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa daga Bauchi a Najeriya.
To masu sauraro, kada ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa a shirinmu na maraice. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa. A jamhuriyar Nijar, hukumar kula da aikin hajji da umara ta ƙasar wato KOHO ta fara jigilar alhazan ƙasar zuwa gida bayan kammala aikin hajjin bana. Ya zuwa yanzu dai alhazan da suka je sabke farali ne ta hanyar jiragen yawo suka fara komawa gida. Sai dai kamar yadda za a je a cikin wannan rahoton, alhazan sun yaba da yadda hukumar ta KOHO da ma hukumomin Saudiya suka tsara aikin hajjin na bana wanda ya wakana a cikin tsanaki. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya je a babban filin jirgin sama don da ke birnin Yamai inda ya halarci saukar jiragen farko na alhazan ƙasar da suka koma gida, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Da misalin ƙarfe 6:30 na yammacin wannan Talata ce jirgi na biyu ɗauke da alhazan ƙasar Nijar na kamfanin Bab Makka ya iso a babban filin jirgin sama na birnin Yamai, inda alhazan suka samu kyakkyawan tarbe daga iyalai, 'yan uwa da amanan arziki. Kuma wasu daga cikin alhazan sun bayyana farin cikinsu da dawowarsu gida da ma kuma yadda aikin hajjin na bana ya gudana.
Mun gode ma ɗiya, mun gode ma kuma abin da ya kai mu, mun yo shi da kyawu. Mu tashi cikin agana, kuma in sahiya ta yi kuma babu fashi aiki na sai a yi shi sai cikin dare, tun da shi na kawo ka.
To ibada dai an yi.
A ibada an yi ta ƙwarai. Komi mun roƙa, mun roƙa mu Nijar, mun roƙa mu uwaye, mun roƙa mu ɗiya. Allah ya ba Nijar zaman lahiya.
Ya aka ga ɗakin Allah?
Ɗakin Allah mun gane shi ga sanyi, ga ni'ima.
Sai ga ku ga ɗakin Allah.
Ba sai ni shaho. Shahwa kai ba ɗai ba. Sai ka shaho kuma ka ji turare, ka ji ɗan karen daɗi.
Sai ga a ɗakin Allah.
Haba.
Na'am. To mun gode. Yawa sunan malami?
Mala Hassan daga Damagaram. Na gode ma Allah da Allah ya kiraye ni na hajjan bana. Na farko garin Madina. Na ga masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga makwatan shi, na ga makwantai bakiya, na ga Uhud, muka zo Makka, muka Kaba.
Iya. Ya zancen ɗawainiyar kula da abinci, babu wahala da aka?
Da muka je Mina aka ce mu zo ga rogo, tapioca, ashe wannan tsohon labari ne. Da muka zo muka gani aka mu abinci kamar nan shugaban kasa, frit, oi, kaza. Gaskiya Mina bana dai alhamdulillah.
Kawo yanzu dai alhazai kimanin 250 ne suka yi nasarar komawa gida ta hanyar jiragen yawo. Kuma Alhaji Usain Babu Makka Ɗaya daga cikin ejojin kamfanin Hajji da Umara na Babu Makka wanda ya fara maido da alhazan nasa zuwa gida ya bayyana abin da ya ce ya birge su daga cikin tsarin da hukumar Saudiya suka yi a aikin hajjin na bana.
To wallahi aikin hajjin bana abin da ya fara birge mu dai daga cikin tsare-tsare na farko dai sun kasa sun tsare da wanda bai da tasiri bai kamata a ce ya yi aikin hajji ba. Wannan yana daga cikin abin da yana cuta mana mu 'yan agents. Za ka zo ka aje mutum 1000 haka, ka ɗauki wajen su, ka biya musu da komi da komi, sai ka zo nan Mina sai.